عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a sabon a wannan shiri namu na fassarar mafarki. Yau darasin namu na yau shine fassarar mafarkin jinin al'ada, jinin haila, ko a ce period. Wato menene abin da yake ɗauke da shi idan mata sun yi mafarki jinin al'ada ya zo musu ko suna period? Matan nan budurwa ko kuma matan aure ko kuma mai ciki ko kuma matar da aka sake ta kenan. To shi mafarkin jinin al'ada in ya zama yana zuba da yawa a cikin bacci, suka ce hakan yana nuni a bisa wasu al'amura masu kyau wanda za su tabbata a cikin rayuwar ita wadda tayi mafarkin. Kamar yadda wato mafarkin jinin al'ada mai yawa yakan yi nuni zuwa samun dama ta cimma burika a rayuwar mai mafarkin, da gushewar matsaltsalu da baƙin ciki, damuwa kenan, wadda ita mai mafarki take fuskanta. Mafarkin jinin al'ada mai yawa a bacci yakan yi nuni cewar ita wadda tayi mafarkin ana neman ta ta tsarkaka daga zunubanta, ta dawo kan hanya gabanin lokaci ya kuɓuce. Haka idan mace tayi mafarki tana yin wanka na jinin al'ada mai yawa, wannan yana nuni cewan wato ta samu tsarki, ta tsarkaka, ta tuba, ta faɗaka daga rafkana wadda da take kanta. Ibnu Sirina rahimahullah ya fassara jinin al'ada ga mace wadda bata da aure, budurwa kenan, a cewar zuwan farin ciki ne da kuma neman aurenta ko kuma aurenta ya kusa. Kamar yadda ganin jinin al'ada ga budurwa a bacci yakan yi nuni a bisa albarka da farin ciki da canjawar halaye zuwa hali mafi kyau. Kamar yadda ganin jinin al'ada yana zuba da yawa ga budurwa na nuni a bisa cimma burikanta da abunda take nema. Kamar yadda dai mafarkin jinin al'ada ga budurwa a bacci yakan yi nuni musamman a ce ƙarshen kwanukan al'ada da gushewar damuwa wadda take fama da ita da izinin Allah ta'ala. Har ila yau ganin jinin al'ada ga budurwa a bacci wanda ba mai yawa ba kenan yakan yi nuni a bisa ƙarancin addini da kuma yawan zunubai ga ita mai baccin. Saboda haka wannan kenan. To mafarkin jinin al'ada a tufafi a bacci ga budurwa, ma'ana ta gani gashi ba wai a jikin kamar jinin al'ada ya taɓa tufafinta. To wannan yana nuni a bisa cewar ita wadda tayi wannan mafarki tana wato cikin yin wasu ayyuka, ko kuma akwai wasu ayyuka da tayi a baya wanda wannan ayyuka suka sabbaba cutuwa da damuwa ga wasu mutane. Akwai wasu abubuwa da tayi wanda wannan abubuwa da tayi sun ɓata wa wasu. Kamar yadda wanke jini daga cikin tufafi, jinin al'ada, mafarkin wanke shi daga jikin tufafi yakan nuni cewar shi wanda yayi mafarkin ko wadda tayi mafarkin kai Tana ƙoƙari matuƙa da gaske wajen ta kuɓuta daga ayyuka da wanda suke munana wadda a baya da ta aikata su, tana ƙoƙarin tuba kenan. Kamar yadda ganin jinin al'ada a jikin tufafi ga mace yake nuni a bisa wato damuwa da wani zunubi da ta aikata ko wasu matsaltsalu wanda suka sabbaba da rashin cikar farin cikinta. To akwai mafarkin al'ada ba a lokacinta ba, ma'ana haila ta zo ba a lokacin da take zuwa ba, mutum yayi wannan mafarkin. To wannan sun ce wani abu surprise ne zai faru, wata mufaja'a, wato wani abu ne zai zo ya mamaye ki ba tare da shiri ba, amma abun na farin ciki ne, kuma yakan yi nuni zuwa arziki. Idan mace mai aure ta yi mafarkin jinin al'ada, wannan yana nuni a bisa matsaloli da wahalhalu da damuwa a cikin rayuwa ga mace mai aure. Kamar yadda saukar jinin al'ada ga mace mai aure da yawa yakan yi nuni a bisa wato samun damuwa wadda zata iya sabbaba rabuwa da mace ga mijinta, Allah ya kiyaye. Mace mai aure in tayi mafarki tana wankan al'ada, wannan yana nuni zuwa tuba. Tana wanka na tsarkin al'ada, to yana nuni zuwa tuba da kuma neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Mace in tayi mafarki tana al'ada ko tana al'adan nan mijinta yana saduwa da ita, to wannan yana nuni a bisa ita da shi za su yi tafiya ne wajen gari. Ba mamaki in aka yi wannan mafarkin sai ya ba da tsoro. Ina ga an taɓa min tambayar shi ma, ba shakka. To tafiya ce take tasowa. Kamar yadda fassarar jinin al'ada a shimfiɗa yakan nuni a bisa wato haihuwa ne, haihuwar ƴaƴa ne masu biyayya, masu kirki, kamar yadda Ibnu Sirina da Abdul Gani Nabulisi suka fassara. Ita kuma mai ciki idan tayi mafarkin al'ada, to yana nuni za a haihu lafiya lau insha Allah. Eh, za ta haihu. Kuma bisharar da suke yi ma, wallahu alam, suna cewa ɗan za a samu namiji mai tsoron Allah kuma mutumin kirki ne. Eh, mutumin kirki. To ita kuma mace da aka sake ta, ta ga jinin al'ada, to wannan yana nuni insha Allah zuwa aurenta a kusa, kuma za ta yi rayuwa mai kyau da izinin Allah ta'ala. Wanda wani lokacin yakan yi nuni a bisa cewan damuwa, in ta yi mafarkin yakan nuni a bisa cewa damuwa da ɓacin rai sun yi saiɗara, sun yi dominating, sun mamaye zuciyar ita wannan wato mai mafarkin, ita da aka sake ta ɗin nan. Mafarkin ƙarewar al'ada ga mace da aka sake ta nuni ne a bisa cewan za ta ƙetare wasu wahalhalu da suka faru da ita bayan an sake ta. Eh, bayan an sake ta. Saboda haka wani lokacin yakan yi nuni zuwa cewa za ta auri wani mijin aure bayan wanda ta fito, za ta auri wani mijin wanda yake mutumin kirki. Wannan shine jawabin da suka yi a taƙaice dangane da mafarkin jinin al'ada, period, ga mace budurwa da kuma mace mai aure da kuma mace mai ciki da kuma wadda aka sake ta, da kuma zuwan al'ada ba a lokacin ta ba, da kuma ganin jikin jinin al'ada a jikin tufafi a mafarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wassalam.